State. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka da hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa a wannan gari naka mai albarka.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Abdulhadi Abdullahi, ni ne sarkin Zabarmawan Rivers State, Port Harcourt.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da irin gwagwarmayar da aka sha.
To, tarihi na ba wani dogon tarihi ba ne, amma zan iya ba da wanda zan iya bayar. Na farko dai na zo Port Harcourt wajajen 97, 1997. Zuwa na Port Harcourt, tarihin zuwa na Port Harcourt kike so ko? Na zo 1997 a Rivers State, kuma da na zo ina harkar tallan atamfuna, da baya na zo na yi harkar 'yan kunne, da baya na zo harkar okada, daga nan dai kuma na zo na fada harkar canji. To, daga nan dai har yanzu ina canji, kuma ina sana'ar mota, kuma ina sana'ar zinari.
To, za mu so mu ji yanayin hada-hadar kasuwancin ku.
Yanayin hada kasuwanci gaskiya to alhamdulillah, saboda mutanenmu da dama wasu Zabarmawan su ma suna harkar canji, suna harkar zinari, kuma akwai masu harkar gwangwan ma. To kuma alhamdulillah muna samun ci gaba don gwargwado dai muna yi ma 'yan uwa abubuwan da suka sawwaƙa. Sannan kuma Allah ya taimake mu mun giggina gidajenmu, kuma muna da wuraren kasuwancinmu ma, musamman ma a nan wurin 'yan canji, kasuwar da muke ciki mu muka gina.
Mu dawo ɓangaren ya aka samu wannan sarauta ta sarkin Zabarmawa.
Wannan sarautan da kaga Allah ya bani ban taɓa tunaninsa ba. Abu ne wanda Allah ya hukunta min. Akwai waɗanda suka girme ni, suka haihe ni. Kuɗi ne ma idan za a raba su 100 ma ba zan ɗauki kashi guda ba. Abu ne wanda dattijawanmu, iyayenmu da suka irin shekaru 40, 50 suna nan, su kusan tara ko 10, sai suka haɗu suka zauna suka ce to irin zaman nan zama abin nan bai kamata a ce ba mu da shugaba ba. Sai suka ce to su sun manyanta, bari a je a zaɓo wane yaro ne za a iya gani zai iya riƙe shugabancin nan, mai kula da al'umma, mai jin zahin kishin 'yan uwansa. To shine sai suka je, ni a ranar da aka yi mitin ɗin ma ban taɓa tunanin ba ni za a zaɓa. Don ban taɓa kwana da tunanin ni zan zama shugaba in ban da na gidana ba. Sai kawai aka yi mitin sai aka ce to an yi appointing ɗina akan in zama musu shugaba. Na yi yunƙuri in ce ba na buƙatan sarauta, ba na so, suka ce a'a in yi haƙuri dai in riƙe. Kuma alhamdulillah tun da nake nan garin ban da rigima da kowa, ban taɓa faɗa da kowa ba. Kuma gwargwado in na ga dattijawa ina girmama su.
Wani irin nasara aka samu a wannan sarauta taka ta?
Eh, gaskiya nasarar da muka samu, mun samu nasarori da ɗan dama. Don nasarar da muka fara samu shine dai idan muna wajajen harkar kasuwancinmu, sai ka ga 'yan sanda sun zo da ɓarawo ko sun zo da wani suspect haka, kawai a ce a zo wurin 'yan canji ko a je wurin 'yan gwal. Sai ka ga mutum ko baka sayi kaya ba a nuna ka. Sai ka ga an yi mutum wani wulaƙanci, riƙon wulaƙanci ko a bubbuge shi a sa ankwa kamar irin wanda aka kama shi da bindiga. To da muka samu wannan sarautar sai muka yi group, muka yi meeting, muka je muka samu kowane division da yake around ɗinmu. Muka je muka samu DPO, muka faɗa musu. Don Allah ko da Allah ya sa suna zargin wani daga cikinmu, to irin zuwan nan da suke, in sun zo in sun nuna mutum kawai su tafi, mu za mu kawo mutum. To daga nan muka samu sauƙin a daina kawo mana ɓarawo ko a daina kawo mana a kawo mana wasu a ce gashi gashi. Saboda a lokacin in an kama yaro a station ya daɗe babu kuɗin beli, sai a ce to bari a tafi wurin 'yan canji, bari a tafi wurin 'yan gold, su ne masu kuɗi. Kawai ɗan yaro ɓarawo ya yi pointing ɗin wanda bai ma taɓa gani ba. Shi kenan kawai a kama shi, ka zo ka belin miliyan 1, miliyan 2. Haka ake cucan mu. Wani ma bai ma taɓa sanin menene ma gold ba ko menene ma harkar dala ba ma. Amma a zo a nuna shi. Kai, cikin mutanenmu da muke zama da su akwai wanda za su kawo mana ziyara irin gaisuwan 'yan uwa ɗin nan. Kawai mutum ya nuna shi wai shine ya sai wani abu wanda shi yana trader.
Ƙoƙari da ake na daƙile haka, na magance haka?
Ƙoƙarin da muke yi cikin nasarorin da Allah ya sa muka fara samu cikin sarautar shine muka haɗa kwamiti, muka je muka samu commissioner of police, muka faɗa musu ga irin cin zarafin da ake yi ma al'umman Arewa.
A kama mutum a ci shi miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, ko a kai shi gidan yari haka kawai. To daga wannan ne da CP ya ji labarin haka, ya ce to yanzu duk wanda aka ce ya zo ya nuna manto, a faɗa ma shugabannin su, tunda mu muna da shugaba. Idan aka faɗa ma shugabannin mu, yaro ya je aka tambaye shi ya sunan wanda ka ce kake tunani ya sai kayanka na sata ko kuma a kayanka mara kyau, sai ka ga bai san sunan shi ba, sai ya ce ai yayi kama da wannan ne. Kaga daga nan muka fara samun sauƙi. Daga nan yanzu an daina zuwa gaskiya ana kama mu irin mutanen mu a haka kawai, an daina gaskiya, ana samun sauƙi akan wannan.
A matsayinka na uba basarake, wani shawara za ka ba wa al'ummar ku masu irin gabatar da kasuwanci daban-daban a wannan yanki na Arewa?
Shawarar da zan ba 'yan arewanmu mazauna kudancin nan, don Allah duk abin da ya kusa abin nan, duk abin da suka ga ya yi kama da harkar kirminanci ko kuma harkar abin nan sace-sace ko wani, duk Allah su nisanci wannan abu, bai da kyau. Saboda mu mutanenmu an san su da neman kuɗi ne, ba a san mu cikin wani irin cultism ko kuma a ce kidnapper ko kuma ba a san mu da su ba. Har yanzu Bahaushe a nan kudancin nan mu ba a san mu da harkar kidnapping ko harkar sata ba. E, kuma kullum ko da yaushe muna kiran mutanenmu, duk inda suka ga fitina zai taso, su ƙoƙarta su jaye daga wajen, su yi nisa da wajen. Abu bai shafe ka ba, kar ka zo ka ce sai ka gani. Saboda akwai masu haka nan, abu bai shafe su ba sai su je su faɗa abu kawai, rikici ya taso sai a kama faɗa. To muna ja musu kunne kar sai haka, kuma ka tsaya ga sana'arka. In ma mutum zai cuce ka, ya cuce ka akan sana'arka. Kar a ce a'a ka bar sana'ar da kake yi ne an kama ka da wani abu.
To wani irin gudunmawa sarkin Zabarmawa na kudancin Najeriya gaba ɗaya yake ba ku? Alhaji Ali na.
Eh, Ok, Aliyu Sarki. Eh, tabbas gaskiya mutum ne yana da ƙoƙari, ko mutum ne yana kira ko da yaushe a zauna lafiya, kuma mutum ne wanda baya son fitina, kuma yana ƙoƙari sosai don duk inda ya ga abu zai taso, yakan iya taso da kanshi ya zo ya kashe abu. Especially ma irin wuraren da babu shugabanni ko kuma babu masu faɗa a ji, to yakan tashi ya tafi da kansa ya je kuma ya kashe wutan. Fatan alheri da nake masa dai, Allah ya tabbatar mishi da alheri, kuma Allah ya ƙara mai nisan kwana, kuma ya bashi lafiya da kuma duk abin da yake nema. Ubangiji ya sauke ku kuma lafiya. Muna godiya da wannan ziyarar da kuka yi muna. Yu Hausa TV ɗin nan kuma mu ne masa addu'a, Allah Ubangiji ya kare shi kuma ya bashi nasarori akan abubuwan da yake tafiya, da kuma ya bashi sa'a duk duniya su san shi, ya zama na ɗaya ko na biyu a cikin yankunan arewa, ko kuma in ce maka Najeriya gaba ɗaya ko kuma Afirka gaba ɗaya a wajen harkar yada labarai kuma da sauransu.